Shi ne za ku bar wannan amana ɗaya mutane da aka ba ku.
Ka faɗa mashi ba za a gyara ba, ka faɗa mashi, is it your responsibility?
It's not, but keep quiet. Even to know his responsibility, he has to be supervising what is happening.
Exactly.
Doesn't care whether it is your responsibility or not. Ga abinci na abu da ko da an kawo, he is supposed to come and see, ya tabbatar da
Hygiene din shi lafiya.
Amma ka
A yau cikin shirin Tambaya Akan Titi, a cikin ikon Allah, tambayan
Za mu rinka tambayan mutane akan rukunan imani.
Yawwa.
Su faɗa mana menene rukunan imani. Yawwa.
Eh to, gaskiya na karanta kuma na sani, amma yanzu gaskiya ina da ɗan wani uzuri, ba lallai ba ne in ga.
Kun ga irin rigaman kuɗin ko?
Ok, ya kuri.
To ni na musulunci ma na ce muku ga man liman na dama.
La ilaha illallah Muhammadar.
Bari liman yanzu, gaskiya ba zan iya ba.
Wai kai wane ne ne?
Abubakar Muhammad.
Katon banza kawai.
To ni a totally na ko hadisi ba sani ba za zama musulunci.
What did you say?
To ni a totally na ko hadisi ba sani ba za zama musulunci.
Bai iya.
To faɗa mana rukuni na imanin.
Bai iya shi ba.
You know you can be prosecuted for that.
Rukunan imani.
One eternity later.
Kai, ina ma zan fara wai?
Kana dalla. Kai, ban sani ba.
Eh, rukunan imani.
Eh.
To, kama ya kenan wannan tabbata.
Rukunan imani shine na farko dai shine imani da kaddara, alkhairi ko sharri, sannan kuma imani da ranar lahira, sannan kuma imani da littafin da Allah ya saukar wa manzanmu, manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma imani da alheri, imani da kaddara alheri ko sharri. Shine wannan, shine rukunan imani.